Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa yayi game da wani da ya kai kansa wajen 'yan sanda ya karin cewa shi mai laifi ne yana buƙatar hukunta shi, ta ɗauki hankali tun gabanin bayanai su fito game da hakikanin wannan mutum. A ƙarshe Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar da hirarsa da shi wannan mutum wanda ake masa laƙabi da Abba Dujal. Kai kanka kana jin suna aka ce wani Dujal ne, ka san cewa ba alheri ba ne, fitinanne ne. A ƙarshe dai bayanansa sun nuna cewa shi kansa bai san adadin laifukan da ya aikata da suka hada da kisan kai, kwacen waya, fashi da makami, zaluntar mutane tsawon lokaci ba. Ya saluntar da rayukan mutane da dama. To amma dai a ƙarshe bayan ya kashe wani mutum, alhaki ya ɗauke shi. Da kansa ya ce yana faɗuwa yana jin hajijiya, ƙarshe dai ga babu sarki sai Allah, ya miƙa kansa ga jami'an tsaro domin a masa hukunci daidai da yadda dokar addinin musulunci ta tanada. Ba shakka a cikin labarin Abba Dujal akwai darussa masu girma waɗanda za mu ɗauka bayan mun saurari wannan hira da Abdullahi Haruna Kiyawa ya da shi.
Me sunanka?
Sunana Umar Awalu.
Wane suna aka fi saninka da shi?
Abba Dujal.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
A Wudil.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ya aka ka zo nan?
Laifi ne.
Ya aka ka zo? Kamo ka aka ko kawo wa kanka kai?
Da ƙafata na zo.
To ba mu labarin laifukan da kai ka kawo kanka.
Kisan kai ne. Na kashe wani bawan Allah akan wayarsa.
Ba mu labarin duk kisan kan da kai ka ba mu labari tiriyan tiriyan da lokacin da wa ka kashe, a ina ka kashe, da komai da komai.
A Jigawa daidai ringin daidai babban asibitinsu na kashe wani bawan Allah akan mashin ɗinsa. Wannan na ɗauko shi na sayar da shi a Kano a matsayin ₦350,000. Na zo Kano daidai Kurna na kashe wani bawan Allah akan wayar shi ta kimanin 750,000 wacce ake ce mata suna Samsung S26. Na sai da ta 160,000 an ban kuɗinta. Amma mai wayar na kai shi na buga mai wuƙa a ciki ya mutu. Wannan washe gari na zo na ana cewa wannan aka asibiti ya mutu bai rai ba gaba ɗaya. Na wuce kuma ta gurin. Sannan kuma sai wannan karan a nan cikin sabon gari na kashe wani bawan Allah wannan ake ce mai boka akan waye shi ma wacce ake ce mata Infinix Hot 40i ta kimanin 140,000. Na siyarwa da babba wanda yake aiki a Park Center 40,000. Wanda ya duba akawun ɗin ya ga akwai 1,100,500 babba isiyeta. Wannan an ji kama shi ya gudu. Sannan kuma shi mai wayar na kashe shi, na kasa bacci, ina tsaye ma sai in faɗi. Na kawo kaina gurin ma'aikata.
Ban gane ka kashe shi ka kasa bacci. Muna so mu ga dalilin da yasa ka kawo kanka wurin 'yan sanda, shi nake so na ji.
Saboda bayan na buga mai wuƙa a wuya har sau biyu a gurin ya faɗi, na ɗauke wayarsa. To ni dai ban sani ba, amma dai bana iya bacci, wanda kuma kafin da wannan abin bacci nake hadda mai shari, amma bayan da wannan abin baccin ma gaba ɗaya na kasa. Ba ni da wata kwanciyar hankali, ina tsaye sai in kama hajijiya sai in faɗi, in na kwanta bacci sai in kama mafarki. Shine.
Me kake da kuɗaɗen nan na wannan kayayyaki da kake yin fashin su kake siyarwa?
Ba komai ina yi da su.
Eh, misali me kake da su? Ai so muke mu ji.
Ɓangaren siyan sutura ko kuma wani abu wannan ko me zan siya dai kaina tsaye bana cewa wani isiya min, zan wa kaina kai tsaye don ina da yadda zan wa kaina.
Harkar kayan maye fa?
Bana shaye-shaye.
To sauran wasu abubuwa na banza fa da za a iya kashe kuɗin ba gaira ba dalili, kamar zuwa wasu wurare dai da sauransu.
Eh, babu wani abu da ya face neman mata.
A ina ke nan?
A sabon gari.
To a kai yanzu wannan abin ka kai shekaru nawa kana yi?
Zan kai shekara 12.
Kana yi?
Eh.
A taƙaice ƙwace da kake wa mutane da makamai, ka kwaci kaya kai na mutum nawa?
Ba za su yi rugu ba a rayuwa.
A ina ka fara yin kwacen?
Wallahi na manta inda na fara yi, saboda an daɗe.
Kai ɗan ina ne?
Ni ɗan Wudil ne.
Bayan Wudil a ina da ina kake zama?
Garuruwa da yawa.
Me kake zuwa yi?
Sata.
To yanzu a nan cikin garin Kano a wani guri ka tare?
A Sanya Olu.
Sana'a me kake a wurin?
Kawai kwanciya nake in dare yan tafi laifina.
A ina kake kwanciya?
A wani gidan mata ne, gidan Bidami.
Biya ake?
Biya ake.
Nawa kake biya?
6,000.
Ka yi tsawon kwanaki nawa, watanni nawa ko shekara nawa a gidan?
Zan kai wata 4.
A gidan?
A gidan, eh.
To me kuma da me kake yi a gidan bayan wannan fitowa da wannan aika-aika?
Kawai sai neman mata.
Akwai wata nadama da kake yi na wannan abubuwa din?
Ina yi.
Na?
Ina nadama.
To yanzu ka kawo kanka wajen hukumar 'yan sanda ta jihar Kano. Me kake so?
Ina son a yi bincike a gane abin da nake faɗa haka ne, sannan kuma a yi min hukunci daidai da abin da Allah ya tanada ya ce a yi wa bawa.
To yanzu misali a ce ana binciken dama ka sani, amma me gaskiyar waɗannan kashe-kashe da kace ka yi?
Ban gane ba.
Shin maganar da ka faɗi ka kashe mutane da gaske ne ko ba da gaske ba ne?
Ranka daɗe, gaske ne, idan ban ba ba ce na yi ba.
Kamar wani suna kace ana gaya maka?
Abba Dujal.
Me yasa ake kiranka da wannan suna na Dujal?
Saboda ba na jin magana.
Tun yaushe kenan?
Tun sannan ina ƙarami na.
Wa ya sa ma wannan suna?
'Yan unguwarmu.
Ina mahaifinka yake?
Iya Wudil.
Ina mahaifiyarka?
Tana Wudil.
To wani za a ce wannan kanka ɗaya kuwa, me hankalinka a ganinka?
Ni ba abin da yake damuna, lafiya nake.
To ba za a yi tunanin ko bakin iyaye ba ne haka?
Ni da iyayena ba baki.
To wani abin da kake yi an taɓa zaunar da kai a gida an na maka ba daidai ba ne, ko wanne yunkuri suke na gyara ka daga gida?
Duk suna yi, kawai abokanan banza ne.
Shekara ka nawa yanzu?
Zan kai 20.
Me mataki ilimin ka na addini da na boko?
Ban da wani mataki.
Ka yi ilimin boko?
Ban yi ba.
A ina ka tsaya?
Bari gaba ɗaya ban yi ba ranka daɗe.
Firamare?
Ni ga firamare na gama karatu na. Ban ci gaba ba.
Ilimin addini fa?
Ni ba taɓa saka ni ba. An sa ni sau ɗaya tsabar rayin ji na malami ne ya kawo ni gurin baba na taɓa da iya da ni ba.
Izufin ka nawa?
Ban je ko izu ɗaya ba.
To in za ka yi sallah me kake karanta?
Kawai ina bin wasu ne, in ba zan yi sallan ma ba na yin ta gaba ɗaya, na fiye shekara 7 da ni ba sallah ba wallahi Allah. Ko yin ta na fi shekara 7 sallan ma gaba ɗaya ba na yi.
Na? To yanzu karatu wanne ka iya?
Ni ban iya komai ranka daɗe ni.
Fatiha fa za ka yi?
Zan iya fatiha ma.
Ba ita fa?
Allah ba zan iya komai ba ranka daɗe ni.
Kwata kwata to karanta ta mu je.
Yau in dai ba in ji a gurin jama'a suna yi.
Karanta ta mu je.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin.
Sai me kuma za ka iya karanta?
Sai wayan da kawai ba su da nisa.
To yi musu, yi mana ɗaya.
Irin su kula uzu birabin nasu malikin nasu ilahin nasu min sharri waswasil nas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas.
A ina ka koya?
Kawai a gurin jama'a ne da kuma zama na a gidan yari.
Allah ya. Oh, ka taɓa zuwa gidan yari?
Na taɓa zuwa gidan yari.
Laifin me kai?
Laifi ne mun yi fashi a gidan hakimin Wudil.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika kamar da muka faɗi a baya, akwai darasi mai girma game da labarin Abba Dujal. Kuma na san tuni hankali ya tashi game da abin da ya aikata. Ta iya ma wani idan ya duba sababan da suka lalata Abba Dujal ya ji kamar ya ji tausayinsa. Darasin da za mu ɗauka a cikin labarin Abba Dujal shine illar da ke tattare da tsabar jahilci. Jahilci shine tushen halaka ɗan adam ba tare da ya sani ba. Gaba ɗaya labarin Abba Dujal ya nuna maka cewa shi tataccen jahili ne. Bai taɓa arabu ba, bai taɓa boko ba, bai san halal ba, bai san haram ba. Mutumin da ya shafa sama da shekara 7 bai sallah ba, ta ina kake tunanin zai ji tausayin wani ko ya ji kan wani? Wani yana nuna maka yadda jahilci yake tace yan ta'adda gawurtattu, hatta fulanin jeji da ake ta kamawa da yawa in an kama su ga ba su da addini, ba su da ilimi. Haka zalika yan ta'addar Boko Haram da yawa in an kama su suka ji ma wani ma Fatiha bai iya ba. Da haka jahilci shine tushe na farko. Yayin da turawan yamma suka san illar da jahilci yake da shi, sai suka kakuba mana shi ta hanyoyi da dama. Hanya ta farko shine karya lagon tasirin addinin musulunci ko ilimin addinin musulunci a cikin al'umma. Ilimin addini shine ilimin da ke wa mutum linzami daga aikata miyagun ayyuka. Ilimin boko iya abin da zai baka shine ya baka wayewa ta rayuwar duniya, ya baka kwarewa cikin abubuwa na fannonin rayuwa. Ilimin addini shi zai nuna maka inda ya kamata ka fuskantar da wannan wayewar taka da wannan kwarewar taka da wannan ci gaban da kai ta fuskar rayuwar duniya. Idan ba ilimin addini to fa wannan wato ilimi da ka samu, wannan ilimin babu abin da zai kai ka sama da ya jagorance ka zuwa ka zama dabba, mafi sharrin dabba. Kamar da wannan ilimin ya zama maka tsari zuwa kafircewa ubangijinka, aikata miyagun laifuka. Shi yasa idan muka duba ƙasashen turawan yamma, su akan kansu nesanta kansu da suka da ilimin annabta yasa ba su da aiki sama da abubuwan da suke koma ga ma'anar abin da wannan yake. Ilimin su na zamani bai hana su su aikata abin da suke aikata na mamayar duniya da zubda jinanan mutane ba. Irin kisan da Isra'ila take a Gaza, an kashe sama da mutum 60,000, amma har yanzu turawa suna mara musu baya. Ya nuna maka cewa mutanen nan suna nesa da ilimin annabta, nesa suke da mai ilimin addini, hatta ilimin kiristancin ba sa bibiyar su hakikanin yadda yake a asali, balle ilimin addinin musulunci. Da haka da zarar an haramta ma ilimin addini, komai kana iya aikatawa. Ilimin boko in an haramta ma shi, gayar abin da zai kai ka shine ya sa ka kasa yin abubuwa da yawa na kwarewa ta rayuwa waɗanda suke da alaƙa da wannan ilimin. Amma akwai abubuwa da yawa da ba sai ka yi boko ba na kwarewar rayuwa kana iya koya, shi kenan ya wadatar da kai. Sai dai kawai idan kai din ya fi maka kyau, ya fi ma tsafta sama da a ce baka yi ba. To kaga kenan maƙiya addinin musulunci Sun san cewa ilimin zamani, idan mun yi shi, wani ilimin da ake cewa ilimin zamani, ilimin boko, ba zai hana mu zama dabbobi ba. Da haka ba su da kes da mu wajen mu yi shi, za su taimaka mana ma mu yi ne, sannan su cusa mana aƙidan da za su mai da ilimin zai taimaka wajen mu yaƙi addinin mu da kanmu. Shi yasa zaka cewa duk wanda ake rusa mu wasu munafukai ne daga cikin mu da turayen masa karena, kuma zaka samu da yawa daga cikin su yan boko ne. Yayin da ya zamanto ilimin addini shine matsala wajen su, sai ya zama shi suke yaƙa ta ko ina, ta kowace fuska. To da wannan ne za mu gane tasirin a muhimmancin da ke tattare da ilimin addini. Wajibi ne mu ɗora 'ya'yanmu akan karatun addini sama da komai. Kada ya zama ilimin boko mu fifita shi sama da ilimin addini, domin ƙarshen makomar ba ta wuce irin wannan. Darasi na biyu da za mu ɗauka cikin labarin Abba Dujal shine hatsarin da ke tattare da wato ƙarancin tarbiyyar iyaye. Abba Dujal ya fara matsalarsa tun daga gida, ya ce baya ji yan uwa shi sa suka sa masa suna Dujal. Uwarsa kuma da ubansa suna nan, kaga bai samu kwaba da kulawa ba tun yana ƙarami, domin iyayen da ba su iya kai 'ya'yansu makaranta ba, ba za su iya musu tarbiyya a gida ba, ba za su taɓa iya ba har abadan abada. Bal ma ba su da tsarin su yi 'ya'yan tarbiyya. Akan bar irin waɗannan 'ya'yan ne kamar dabbobi suna yawo a titi. Kawai aikinsu shine su fita su tsince tsince a titi irin yadda dabba take yi. Ba a ɗora su akan wata hanya da za su san fari ko su san baki. Wannan shine tushen matsalar wannan al'ummar, ko in ce matsalar da yawa daga cikin al'ummar mu. Darasi na uku da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine hatsarin da ke tattare da neman mata, dan da yake da tasiri wajen wato ba wa 'yan ta'adda mafaka. Tun da jimawa an sha wato idan aka yi fashi kaji an ce jami'an tsaro sun je gidajen giya, gidajen matan maza sun yi kame. Saboda da yawa daga cikin masu fashi da makami in sun yi can suke tafiya, ko dai su fake a can, ko kuma a'a su je can su karar da abin da suka kwatarwa mutane. Kenan barin gidajen karuwai da gidajen giya a cikin al'umma yana taimaka ayyukan ta'addanci. Da wannan ne nake ganin jami'an tsaro idan za su yaƙi da ta'addanci, ba 'yan fashin daji za su riƙa bi ko 'yan iskan unguwanni suna kama, su riƙa kama har da matan banza, domin na ɗaya dai su suke ba su mafaka in sun yi abin su galibi can suke tafiya. Jami'an tsaro sun fi kowa sanin wannan. Na biyu, da yawa suna shiga ma fashin ne don su samu abin da za su je su yi rayu tare da wadancan karuwa. Yayin da ire-iren waɗannan mutane ba sa tsoron Allah, ba su yarda da cewa wata alƙiyama za ta tashi ba, su san fari ba san baki ba, kuma suna so su yi rayuwar shakiyanci tare da waɗannan matan banza, to fa sun san cewa dole sai da kuɗi, don waɗannan matan banza kuɗi suka fito nema, to fa za su bi kowace irin hanya domin nemo wannan kuɗaɗen don su zo su yi rayuwar shedanci tare da waɗannan matan banza. To kaga kenan gwamnati in za ta yaƙi da ta'addanci sai ta haɗa da matan banza. Duk wasu 'yan iska da kuka sani suna zub da jinanan mutane, suna kwacen waya, suna da alaƙa da waɗannan. Zai wahala ka ji an kama su a tsananta bincike baka ji in sun samu can suke tafiya ba. Da haka dole idan hukuma za ta yaƙi da ta'addanci ta yaƙi da gidajen karuwai da gidajen giya. Darasi na huɗu da mu ɗauka a cikin wannan labari shine wato illolin da ke tattare da rashin zartar da hukunci. Ba shakka inda a ce an kama masu laifin kisa kashewa ake, wanda yaron da ɗauke shekaru 10 yana yi, da tana an wuce wajen. Domin ya rayuwa prison, har an kama shi ya yi fashi a gidan hakimin Wudil, ƙarshe kuma ya bayyana. Ba mu sani ba ya sun yi kisa a fashin ko ba su yi ba. Almuhim dai labarin sa ya nuna cewa ya je prison. Kuma mata iya ma ya taɓa zuwa akan laifin kisa, domin da yawa daga cikin su wani sai ka ji an ce an taɓa yanke masa hukuncin kisa dan kwandem ne, amma kuma ƙarshe sai gashi ya ci gaba da rayuwa. Da haka da ana zartar da hukunci akan masu laifi, to da ire-iren waɗannan mutane ba su aikata abin da suke aikata ba, domin sun ɗauki darasi daga 'yan bayan su. Sannan kuma ma in ba su ɗauki darasin ba, za a kawar da su, su su zama darasi ga wani. Amma ƙyale su ya sa abubuwa suna ta yawaita a cikin al'umma.
Satar waya da ƙwacenta a jihar Katsina gaba ɗaya wani al'amari ne wanda yake buƙatar gwamnati ta ƙara ƙaimi, na san tana yi, ta kuma mai da hankali a kai, saboda rasa rayukan da ake samu dalilin ƙwacen wa'innan wayoyi a jihar Katsina. Mr. Speaker, wannan al'amari daga inda na fito, Funtua Local Government, cikin ƙasa da sati 2 an jijjima al'umma rauni garin a ƙwaci wayarsu a gaban gidajensu ko a cikin gidajensu ko a shagunansu, wurin kasuwarsu, ko ma ina kake, ko a kan mashin kake, kana a mota ma zaune, za su zo su far maka da makami su ƙwaci wayarka, ko da ka ba da cikin lalama a soka maka wuƙa. A sati ɗaya da ya wuce, Mr. Speaker, wani yana zaune gaban gidan shi a Funtua Local Government, kasuwar mata, ya yi alwala yana shirin ya je masallaci sallar magriba. Mutanen nan suka zo suka same shi yana riƙe da wayar shi a hannu, suka caka mishi wuƙa. Nan take mutumin nan ya mutu. Suka ɗauki wayan nan suka tafi da ita. Kamun nan Incidences irin wa'innan sun faru a cikin ƙaramar hukumar Funtuwa, Mr. Speaker, wanda za a dira gidanka, waya kawai ta kai wa'innan mutanen su ansa, makasarka kuma suke nema su raba ka da rayuwarka saboda su anshi wayarka. Mutane a cikin gida ba su tsira ba, a waje ba su tsira ba, a wurin kasuwancinsu ba su tsira ba. Kuma mutanen da ke wa'innan wannan ƙwacen waye mutane ne wa'inda za a ga su yara ne matasa, wa'inda babu abin da suka sa a cikin ransu sai ba za su tashi su nemi sana'a ba, sai dai ya za a yi wani ya samu su ƙwace ta ƙarhi ko da za su ɗauki rayuwar shi. Wannan abubuwan sun mana yawa a ƙaramar hukumar Funtuwa, Mr. Speaker. Wannan shine dalilin da ya sa na kawo wannan ƙuduri na gwamnati ta ɗauki mataki mai tsauri akan mutanen da ke shiga gidajen mutane da saman hanya suna ƙwacen waya. Wannan abin, Mr. Speaker, ba a ƙaramar hukumar Funtuwa kaɗai ya tsaya ba, duka faɗin jihar Katsina ne. Dalilin da ya sa motion ɗina ya ƙunshi haka kenan. A nan cikin garin Katsina, Mr. Speaker, a cikin majalisar nan akwai lokacin da aka yi taro na ansa budget. Mun fita mun raka mai girma gwamna ya tafi. Wallahi wayata na gaban aljihu, wani ya tsalle ya cafke ta. Kuma duk sanda za su yi wannan abin suna zuwa ne su kusan 10 ko su 5, kowanne da makami jikin shi, wanda zai anshi waye ya jefa ma wani daban, za kuma su zara wuƙaƙe da kayi wani motsi, in ma a cikin mutane ne kenan za su daɓa maka wuƙai. Idan kuma sun yi sa'a sun same ka a lungu ko a gidanka, ba ma za su jira wai kai attempting kare kanka ba, a'a, za su nemi makasarka ne kawai su kashe ka, su anshi wayar da za su je saida ta naira 2,500 ko 5,000 ko kuma highest ma naira 10,000. Akan wa'innan kuɗaɗen, Mr. Speaker, za a ɗauki rayuwar mutum. Wannan shine halin da al'umma suke ciki a jihar Katsina da kuma ƙaramar hukumar Funtuwa. Da wannan nake kira ga majalisar dokoki ta jihar Katsina, Mr. Speaker, nan gidan doka ne. Wannan al'amari ne wanda ya shahi rayuwar al'ummar. A yi doka ko kuma a diba wani hukunci ne doka ta tanada ga mutumin da aka kama ya saci waya ko kuma ya yi kisa bayan ya saci waya. A ƙara tsaurara mataki akan wannan, saboda mafi yawancin lokuta doka idan sun fahimci cewa in an kama ka da laifi irin wannan ka shiga hannu, abin zai ɗauki dogon lokaci baka hito ba, ƙila wasu zuciyarsu ta karye, mu samu sauƙin wannan al'amarin. Da wannan nake kira ga gidan nan, Mr. Speaker, cewa ina roƙon na farko mu yi doka a wannan gida, tunda gwamnati ma tana aiko mana mu yi ƙara filin wata doka in ana son a tsaurara ta. Ya kamata mu kalli dokan nan da take hukunci akan wa'innan mutanen, ɗan bambancin su da bandit, Mr. Speaker, kaɗan ne. Bandits ma gidanka in ya zo kuɗinka yake so, daga nan kuma he rayuwarka. To yanzu masu ƙwacen waya ma kuɗinka suke so, na biyu kuma rayuwarka. So ya zama wajibi mu ɗauki tsatsauran mataki, Mr. Speaker. An nakasa student, an nakasa 'yan kasuwa, an nakasa tsahi, an nakasa mata. Babu hali ka hito da waya ka riƙe ko ka koma gehe kana waya, yanzu nan sun far maka. Wannan da wannan muke kira, Mr. Speaker, cewa mu kalli maslahar al'ummarmu akan yaya za mu yi doka wadda za ta tsaurara al'umma san cewa eh, akwai hukunci mai tsauri akan duk wanda aka samu da sata wayan mutum da kuma kisa a lokacin sati. Ko da ma sata yayi, dama da shi wanda ya sata da wanda ya kisan duka duk tahiya ɗaya suke, duka da makami suke wannan hidimar. Ina kira ga wannan gida, sannan kuma mu ja hankalin gwamnati ta ƙara tsaurarawa ta ɓangaren jami'an tsaro cewa duk wanda aka kama ya saci wayar wani ko ya fige ta, ba sani ba sabo, a yi mishi ɗaurin da zai shekara kusan 20 ko 30, Mr. Speaker, bai koma cikin al'umma ba. Da wannan nake kira, nake neman goyon bayan 'yan uwana 'yan majalisa akan cewa mu kalli wannan al'amari da kuma irin halin da mutanenmu suke ciki da ba su ji ba ba su gani ba akan wa'annan ɓata gari da suke kwacen wayoyin mutane kuma suna halaka rayuwarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Shine masu harkan Keke NAPEP, musamman a wannan gari namu, gaskiya su ji tsoron Allah. Matasa da suka zo da irin wannan yunkuri, wallahi su ji tsoron Allah. Haka kawai zaka zo ka shiga nafe da mutane, kana tsamman fasinjoji ne, ashe sun haɗa baki ne.
Alal akal su barka da lafiyanka, amma za su zabci abubuwan da yake wajenka. Wani sai sun ji masa rauni kuma su ƙwace. Mutane da yawa suna ta complain yanzu, wasu an ji musu suna asibiti. Ka zo ka shiga nafe, a zare wayanka ko a zare kuɗi, a cire wuka, a maka barazana ko a caka maka a karɓa. Yanzu abin da suke yi. Don haka akwai ababe guda uku zuwa huɗu da kowa zai ankare. Idan ka zo shiga nafe, ka duba kalan wanda zaka shiga nafe nasa tukuna first. A duba yaya kalansa yake. Duk da mugu bai da kamanni, amma lallai galibi masu irin wannan abun irin matasan da ba su da fasalin nan ne. Kaga ya tara gashi, yayi waye, ga kiɗe-kiɗe. Sannan yawancinsu irin wannan, ka lura idan ka zo zama, kar ka yadda a sa ka a tsakiya in ba wayan da ka sani ba ne ba. Kuma in ka zo wayanka, in za ka shiga nafe, in yana haka, ka ɗaga shi, ba maganar riƙe hannu, aljihun wando za ka sa shi. Kuma ba sai ka shiga nafe ɗin ba ne balle su ga kalan wayan da yake hannunka. Tun kafin ka shiga nafe ka ɓoye wayanka. Duk da wasu sukan ja mutum wani waje daban su ce bari su sauke fasinja, sai su shiga lungu. Wannan ma kar ka gamsu da shi. Sai sun shiga su ce ka ɗaga hannunka, su tsame ka gaba ɗaya. Duk suna yi. Duk wannan a ankare, kar a yadda da shi in ana yi ma da. Sannan masu zama a gaba a gefen ma'ana mai nafe su lura kada su sa wayansu. Automatic haramun ne ma sa waya a nan haka, saboda in ka zauna wanda yake baya akwai ƙarfin nafe a nan, zai iya sa hannun shi ya zare wayan kama ba damuwa ba ne. Suna da wani planning, za su taka birki cikin abin nan, su zo kafin ka ankara kayi haka, yana taka birki an zare wayanka. Domin na yi magana da wani shekaran jiya, yana cewa yana da riƙe da wayansa haka, wallahi kawai yayi wani irin taka birki nan take yayi hakan nan, ashe wanda yake gefen shi da suka zo tare sai ya tafi da wayan. Kai, subhanallah. Na wane ne aka yi waƙa? Kai ma ai maka haka? Subhanallah. Ashe ma muna magana ma ga to kai ma irin haka ne Ibrahim a saman aljihu. To wallahi wayannan ababen duk mu lura da su. Allah mai da alkhairi. Wallahi sun zo yanzu suna nan haikan. Don haka muna kiran waɗannan matasa su ji tsoron Allah. Allah ya shirya su, kuma kowa ya zauna cikin shiri. Gaskiyan magana, muna kiran hukuma, jami'ai, mun san wannan al'amarin yana da yawa, yana da girman gaske. Gwamnati ta sa ido. Shi yasa muka yaba wa former chairman da ya gabata, Sudi ko? Allah ya saka mishi da alkhairi. Wallahi Sudi yayi ƙoƙari sosai a matsalan nan. Ku duba matsalan, kamar an ɗauke ruwa yana tafiya gashi. Don haka muna buƙatan shugabanni su zama irin Sudi. Muna roƙon shi dan Allah, tunda ya san manya a ƙasar nan, shi ma shiga lamarin nan, ya san hanyoyin da ya bi, ya dawo ya ba wa mutane da yawa shawarwari da suke jagorori hanyoyin da ya bi aka magance wannan matsala.